Abubuwan da ke jawo mace ta fita daga zuciyar mijinta, wanda hakan yake kai ga har mijin ya ƙaro mata abokiyar zama. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaba da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Ilmantarwa TV. A yau a cikin shirin za ku ji wasu abubuwa da dama waɗanda ke jawo mace ta fita daga zuciyar mijinta. Sau da dama mata su ne suke jawo wa mijinsu ya ƙara musu aure ko da ba shi da niyyar yin hakan. Amma saboda wasu dalilai da matar take yi, hakan ke jawo mijin ya yanke shawarar ƙaro aure. Akwai dalilai da dama da hakan yake sa miji ya ƙaro aure ko da ba shi da niyyar yin hakan. Ga wasu kaɗan daga cikin dalilan da muka binkito muku kamar haka. Na farko shi ne riƙo. Riƙo shi ne idan ana aikata maka wani laifi ka bar abin a ranka ba tare da ka bar abin ya tafi ba. Uwar gida, kada ki zamo mai riƙo a wajen mijinki, domin hakan ba ƙaramin ja maki matsala zai yi ba, musamman idan mijinki na da saurin fushi. Saboda haka idan abu ya faru ki dinga haƙuri, domin mata an san ku da haƙuri da juriya. Idan aka yi abu, to da zaran ya wuce to a mai da komai ba komai ba, domin aljannarki tana ƙarƙashin mijin naki, sai ya ɗaga za ki shiga. Don haka mata ku dinga haƙuri a duk lamuranku sai ku ga kun dace. Dalili na biyu shi ne yawan mita. ‘Yar uwa, kar ki zamto a cikin mata masu yawan mita a gurin mijinki. Kada ki zamo mai ɗaga masa murya, ki zamo mai yin kalamai cikin ladabi da biyayya. Hakan zai sa ya ƙara ɗaukan ki da daraja. Sai na uku, fushi. Uwar gida, kar ki zamanto mai yawan fushi ko nuna wa miji yawan fushi. Kar ki manta Allah da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri. Shin ba kya son Allah ya zamto yana tare da ke a kowane lokaci? ‘Yar uwa, ki sa ma ranki haƙuri, fushi ba naki ba ne, domin ƙarƙashin wani kike. Kowa ya ce zo mu zauna, to zo mu saɓa ne. Haƙuri shi ne ribarki. Sai dalili na huɗu kuma shi ne rashin iya girki. Da an zo maganar girki sai na ji tsoro tare da jin kunya. Haba ‘yar uwa, kusan mun sani cewa iyayenmu suna koya muku girki tun kuna ‘yan shekaru 7. Ki sani cewa wallahi samun ‘yar aiki ba gata ba ne a gurinki ba. Ina gatan yake? Kina can kina kwance, ‘yar aiki na saye zuciyar mijinki da daɗaɗɗen abinci. Don haka ‘yar uwa, ku tashi tsaye ku koyi girki ko don saye zuciyar miji, domin namiji na son matarsa ta iya girki sosai. Za ki ga namiji na gayyato abokanai zuwa gidan shi don su ci abinci, saboda ya san ba za ta ba shi kunya ba. Amma idan ba ki iya ba fa, zai fara tunanin ƙaro aure, wato ya yi miki kishiya. Don haka mata ku gyara. Dalili na biyar shi ne ƙazanta. Uwar gida, a yi tsafta ko don lafiyar jikinki. Kar ki manta tsafta na daga cikin addini, ‘yar uwa. Idan ba tsaftar jiki, to yaya za ki yi ibada? Sannan ki sani tsafta na sa miji ya so ki, sannan ya ji ba ya da kamar ki a zuciyarsa. Za ki ga kowane lokaci yana manne da ke yana shaƙar ƙamshinki. Idan kuwa ba ki da tsafta, da ya ba ki kuɗin cefane ba za ki ƙara ganin shi ba sai dare. Domin ko da ya dawo babu abin da zai gani sai ɓacin rai, har ki dinga cewa ya daina son ki. Sannan ki sani ƙazanta mabuɗin ƙara aure ce, wato ya yi miki kishiya.
Sai dalili na shida, kula da shimfiɗar miji. Mata, kuna sakaci wajen ba wa miji haƙƙinsa. Kina so amma ki tsaya kina ƙauyanci wai jan aji ko kuma jin kunya. Ina ajin yake a nan bayan ya gama sanin ki lungu da saƙo, ba inda bai sani a jikinki ba? Don haka mata, dole ne a kiyaye da irin waɗannan abubuwa. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da za mu iya kawo muku na dalilin da yake sa maza suke ƙaro wa matansu kishiya ko da ba su da niyya. A cikin shiri na gaba za mu kawo muku wasu dalilai wanda ba waɗannan ba. Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya tare da mazajenku, amin. Kuma da fatan za a kiyaye da waɗannan abubuwa da muka lissafa, kuma da fatan za a gyara. Sannan don Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya daure ya yi sharing domin sauran 'yan uwa mata su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.